Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga ci gaban labarin Matashiya. Bayan Hanifa da Aliyu sun dawo, dare ya yi har wajen ƙarfe 11:30. Suka zauna a falo suna cin kayan daɗi abinsu, sannan Ali ya fara magana. "Hanifa, gobe zan tafi Kano insha Allah." Juyowa Hanifa ta yi ta ɓata ranta, "Amma Yaya Aliyu, Mami ba ta nan, ni kaɗai zan zauna a wannan ƙaton gida? Sai masu aiki? Haba don Allah, gaskiya ka bari sai Mami ta dawo." Hanifa ta yi kamar za ta yi kuka. "Ke da Allah kwantar da hankalinki, ki shirya mu tafi tare. Why should I leave my lovely sister alone in this house? Allah ya kiyaye. Ki je ki shirya yanzu don gobe da wuri za mu tafi, kin ji ko? Now come and hug me, good night." "Thank you, Yaya Aliyu." Ta yi hugging ɗin shi ta ce, "Thank God muna mid semester break," sannan ta yi murmushi. Bayan sun isa Kano, convoy ɗin security ɗin Aliyu suka zo suka ɗauke su a airport aka kai su guest house ɗin shi. Hanifa bata taba zuwa guest house ɗin shi na Kano ba sai yau. Suna isa ta ɗaga kai, ita kanta abin ya ba ta mamaki, don gidan ya fi nasu na Abuja kyau. Ita tana ganin gidansu na Abuja shine ƙarshe, ashe suna da wanda ya fi shi. Tun daga gate ɗin alama ya nuna, suna shiga ta ga sun wuce wani apartment, sannan aka sake buɗe wani gate. Tab, duk a gida ɗaya, ikon Allah. Ita da Aliyu ne a bayan mota, sai direba da security ɗaya a gaba, sannan kuma motar gabansu duk security ne a ciki, haka zalika na bayansa. "Ya Aliyu, ya aka yi baka taɓa kawo ni gidan nan ba? Ka gi shi kuwa? Anya ba Kano za mu dawo ba da zama?" Hanifa ta yi dariya, shi ma ya yi dariya ya ce, "Yarinya, sai ma kin shiga ciki." Sun isa bakin ƙofa inda Aliyu ya sauko, ita ma Hanifa ta sauko. Suna shiga ta ce, "Wow!" Hanifa dai yadda kuka san ba 'yar birnin tarayya Abuja ba, sai faman ƙauyanci take. Wani sanyi ya bugo fuskarta, ga tiles ɗin falo ɗin sai sheƙi suke, ga royal chairs a jere. Suka hau sama ita da Aliyu. "Hanifa, ga ɗakin ki can, take your box. In kin yi wanka ki huta, sai ki fito mu je mu ci abinci a restaurant. Na ga akwai cooker a gidan, why not su yi abinci kawai mu ci a gida? Akwai wani abinci da nake ci kullum idan na je Kano, kuma shi nake son ci yau. So just go and get ready." Ali ya shiga ɗakinsa ya yi wanka, ya ɗauko ash sweat pant da kuma black top ya saka, sannan ya ɗauko face cap ya saka. Ya fesa turare ya yi tsaf abin shi, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ya fito ya yi knocking ƙofar ɗakin Hanifa da ke kallon ɗakin shi. "Idan kin gama ki same ni a falo, ina jiranki." Hanifa ta ce to, ta yi sauri ta shafa mai, sannan ta ɗauko blue high waist jeans ta saka da kuma black top, an rubuta Girls Rock a gaban rigar. Ta yi combing gashinta sannan ta ɗaura black veil a kanta. "Ya Aliyu, gani nan." Hanifa ta shigo falo da murmushi. "Ina za ki a haka? Ni za ki bi a haka ɗin? Ba ki san kin girma ba? Wai me haka kike yi, Hanifa?" "To Yaya Aliyu, ka jira ka gani mana, ai ban fita ba. Ka ga fa ga kimonona can na aje a waccan kujeran." Hanifa kyakkyawa ce sosai, ta yi gadon mami, ga hips, ga uku, ga bust, ga ta ‘yar fara da dogon hanci abinta, masha Allah. "Oto beta," Ali ya ce, sannan suka je suka shiga moto. "Bristol za mu je," ya faɗa wa security ɗin da ke driving. Ya ce, "Okay sir." Wani abun mamaki yau ma sai ga wannan yarinyar da suka haɗu a Bristol. Yana ganin ta ya cewa masu gadin su juya kar su bi shi cikin wajen.
Bayan sun yi odarin abinci da za su ci, sun zauna sun fara ci, sai ga wannan yarinyar ta taso ta zo wajen Aliyu. Ta ce, "Ina wuni?" Aliyu yana ɗagowa ya ga yarinyar. Sai ya aje spoon ɗin hannun shi ya amsa mata, "Lafiya lau, ya kike, ya gida?" "Lafiya lau, alhamdulillahi, dama zan tafi ne sai na hango ka, na ce bari mu gaisa kafin na tafi." "Oh, Allah sarki, na gode sosai, but if you don't mind, can I talk to you for a while?" Ali ya faɗa mata, ita kuma sai juyawa ta yi ta kalli Hanifa wacce take cin abincinta, sannan ta sake kallon Aliyu. "No, karki damu, sorry, I forget to introduce you to my sister Hanifa, this is." Sai ya shiru domin bai san sunanta ba, ita kuma sai ta yi sauri ta ƙarasa ta ce mai Yasmin. "Oh, ina wuni?" Hanifa ta gaishe da Yasmin. "Lafiya lau Hanifa, ya kike, ya gida?" "Lafiya lau." "Okay now, Yasmin, let's go and sit there. I want to talk with you privately." Ali ya wuce suka je suka zauna a wani tebur. Duk da sun zauna, Yasmin bata wani saki jiki da Aliyu ba domin tana da jin kunyarsa don abin da ya faru a baya. "Yasmin," Ali ya kira sunanta a sanyaye, "idan ba za ki damu ba, ina so in san abin da yake damunki, na ga kamar akwai damuwa a tattare da ke tun lokacin da na fara ganinki a conference ɗin da muka yi. Amma kuma abin mamaki, yau har an yi wata 2 da ganinki, amma na ga har yanzu kina cikin damuwa. Don Allah ki faɗa min abin da ke faruwa." Yasmin da ya shiru ta yi kafin hawaye ya fara cika a idonta. Kafin ka ce me har sun zubo yadda ka san kaman shawa. "Don Allah ki yi haƙuri ki daina kuka, ni ba na son haka. Idan kuma magana da ni ne ba kya so ki yi, sai na tashi na barki." "Aliyu, I don't trust anyone in my life again. So idan ina tuna abin da ya faru, ina ji kamar a tashi duniya ne kawai, saboda ko kafiri ba lalle ya yi abin da mijina ya yi ba." Can je sai ta yi shiru don bata ma san ta faɗi mijinta ba a maganan da take yi. Cap sai Ali ya kama, "Miji, miji kuma kike da shi? Dama Yasmin kina da aure? Ni wallahi ban sani ba. Don Allah ki yi haƙuri, amma ba zan shiga tsakaninki da mijinki ba." "Mun rabu da mijina Aliyu, rabuwa ta har abada. Ya cuce ni kuma ya sake ni," Yasmin ta faɗi tana ta share kuka. "Subhanallah, dama kin taɓa aure? Wallahi ba ki kama da wacce ta yi aure ba." "Yasmin, look, you have to trust me please. Ni ba irin wannan mazan ba ne, but I don't want to talk about that now. Idan ba za ki damu ba, let's exchange contact, zan zo wajenki sai mu yi magana." "Ok, to ba damuwa." Yasmin ta ba shi namba ɗinta, sannan ta tashi ta yi wa Aliyu sallama ta tafi. Tunda ta tashi Ali ya kalle ta. Yarinya mai kyau haka wacce bata wuce 18 zuwa shekara 19 ba, amma har wani zai iya cin zaluntanta ya wulaƙanta ta. Shi dai abin ya ba shi mamaki matuƙa. Shi ma dai ta tashi ya yi kira ƙanwarsa suka wuce gida. ‘Yan uwa, ku biyo mu mu ji yadda za a ci gaba da wannan labarin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.